Tabut wata akwatin nutsuwa ce wacce a zamanin Banu Isra'ila wannan akwatin duk da ka ganta to akwai lamarin Allah. Duk da kaga wannan akwatin akwai yardar Allah a wajen. Kuma a cikin akwatin akwai me? Akwai allunan Attaura, akwai burbushin sandan Annabi Musa, akwai kuma ragowar salwa da kuma mannu da salwa a ciki. Saboda haka akwai a cikin akwatin, ana ce mata akwatin nutsuwa, tabutu sakina. To wannan akwatin mala'iku ke ɗaukanta duk inda aka naɗa sarki a Banu Isra'ila. Inda aka ga wannan akwatin aka waye gari aka ganta da safe a wajen, to Allah ya yarda da naɗin, ya yarda da wannan a ita. Su kwashe musu 'ya'ya, su kwashe musu mata, su kwashe musu dukiya, a kore su daga gidajensu. To kuma dan me ba su yaƙi ba su kare kansu, su 'yanto da gidajensu da dukiyoyinsu da 'ya'yansu, su 'yanto kansu daga Falasɗinawa? Dan me ba su yaƙi fi sabilillahi?
Da su ma suna ganin wani ƙaulin na tarihi ne Guda ne gare su.
Yi mana. Shine abin da suke faɗa masa. To ashe annabi shi, ka san annabi yana da ilhama. Allah ya haska ba su iya ba, shi sa ya musu wannan tambayar. Akwai inspiration, akwai ilham, ba su iya ba. Shi sa ya ce in kutuba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Sai suka ce to wa malana ala nuqatila fi sabilillah, me yasa mu ba mu yaƙi fi sabilillah ba? Wa hum urjina wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan ana koran mu da mu da ƴaƴayenmu. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw, when they were instructed and joined to fight, tawallaw, they turned their back. Wallahu alimun bizalimin, Allah is well acquainted with wrongdoers. Lokacin da kuma umarnin ya zo su yaƙin, sai suka juya baya. Kaga annabi dama can ya ce anya za ku iya yaƙin, to kaga ya abin da ya hango kenan. Da aka ce su yaƙin sai suka juya baya. Amma Allah shine masani ga wa azzalumai. Duk wanda ya juya baya bayan Allah ya bashi umarni, to azzalumi. Wa qala lahum nabiyuhum, and their prophet said to them, sai annabin su ice musu, shi Shamwilu kenan, Samuel, inna Allah qad ba'atha lakum Daluta malika. Allah has chosen Saul to be a king over you. Allah ya zaɓi Ɗaluta ya zama shugaba a gare ku. To waye Ɗaluta? Shazali, ka san Ɗaluta? Wato wani bawan Allah ne wanda ya fito daga kabilar Bilyaminu, Benjamite ne.
Benjamin.
Eh, Benjamite, daga kabilar Bilyaminu ya fito.
Benjamin.
Eh, dogo, kyakkyawa, mutumin kirki. Shine Ɗaluta. Shi Tura suke cewa Saul, Saul. So da haka to Allah ya zaɓi Ɗaluta ya zama muku shugaba. Shi kuma ka tuna ƙabilar Bilyaminu ba ta mulki a Banu Isra'ila, ba su gaji mulki ba.
Kwata-kwata.
Eh, ƙabilar Yahuza su suka gaji mulki, su ne Jews. Jews, ƙabilar Yahuza su suka gaji mulki. Sannan kuma nan da su ake magana. To tsaya ka ji abin da suka ce. Da ya ce musu Allah ya zaɓi Ɗaluta ya zama shugabanku, me suka ce? Sai suka zo suna yin ƙorafi. Ƙalu, sai suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, anna yakunu lahul mulku alaina, how shall he lead us, rule over us? Ya za a shi ya mulke mu ne? Wa nahnu ahaqu bil mulki minhu, whilst it is us that are more fitting to rule him. Mu ya fi cancanta da mu mulke shi. Ma'ana su sun gaji sarauta kenan, shi bai gada ba. Saboda haka dan me zai mulke su? Su suka fi cancanta, su suka fi cancanta. Ka gani, saboda shi dan kabilar Bilyamini ne, su kuma yan kabilar Yahuza ne. Saboda haka wa nahnu ahaqu bil mulki minhu. Sai suka ci gaba, walam yu'ata sa'atan min al mal, and he is not given the wealth in abundance. Kuma ba a bashi kuɗi ba, mai kuɗi ba ne. Kaji fa, kaji fa, wannan abin da ake gaya maka shekara 1000 kenan kafin a haifi Annabi Isa dan Maryama, zamanin Ɗaluta da Annabi Dauda kenan. Kaji ana magana kuɗi, ko ba shi da kuɗi, da haka dan me zai mulki? Kaji fa, tun a wancan zamanin, tun a wancan zamanin.
Shekara 1000 yadda kuɗi suka canza al'amura.
Imana Imana. To kaga an kaɗa da shekarun yau, shekara 3000 da wani abu kenan ake wannan maganar.
Naira bolar banza.
Eh mana. To me ya faru da suka faɗa masa haka? Sai ya ce inna la tafahu alaikum wa zadahu basdata fil ilmi wal jismi. Allah has chosen you over you. He has given him energy and knowledge. Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi sama da ku, ya ba shi me?
Ya ba shi lafiya. Kaji quality na shugabanci, lafiya, ya ba shi lafiya. Sannan kuma ya ba shi mai sani, ilimi. Wallahu yuti mulka man yasha. Allah gave power to whomever he please. Allah yana bada mulki ga wanda ya ga dama. Bai gada ba, ba dan sarauta bane, to kuma shine dai ya zama sarkin saboda Allah ne ya ga dama haka. Kaga duk ta inda suka bullo an toshe su. Sun ce bai gaji mulki ba, sun ce ba shi da kuɗi. To Allah ya zaɓe shi a sama da ku, kuma ya ba shi me? Ya ba shi jismi, lafiya kenan, da kuma me? Wal ilim, da ilimi. To kaga quality shugaba anan ya fito guda biyu, ilimi da lafiya. Kamar can ne ai a Misra lokacin Annabi Yusuf alaihi salam da ake maganar abin da ya shafi mulki. Me Annabi Yusuf ya ce musu? Me ya ce musu? Ku bani amanar ƙasa, ni inni hafizun alim, ni mai kiyayewa ne, ma'ana mai amana ne, alimun kuma masani. Kaga can ma ana maganar amana da kuma me? Da kuma ilimi. Shine me? Quality na leadership. Quality na leadership, ilimi da amana. Can kuma ilimi da lafiya. So da kaga da ilimi da amana da lafiya anan sun fita qualities of a leader. So da aka yi suka ce to sai aka gaya musu cewa Allah ya zaɓe shi sama da ku, ya ba shi me? Ya ba shi ilimi, ya kuma ba shi lafiya. To akwai wani al'amari, akwai wata akwatin nutsuwa, ana ce mata tabut. A tabut wata akwatin nutsuwa ce wacce a zamanin Banu Isra'ila wannan akwatin duk da ka ganta to akwai lamarin Allah. Duk da kaga wannan akwatin akwai yardar Allah a wajen. Kuma a cikin akwatin akwai me? Akwai allunan attaura, akwai a burbushin sandan Annabi Musa, akwai kuma ragowar salwa da kuma mannu da salwa a ciki. Saboda haka akwai a cikin akwatin, ana ce mata akwatin nutsuwa, tabutu sakina. To wannan akwatin mala'iku ke ɗaukanta duk inda aka naɗa sarki a Banu Isra'ila. Inda aka ga wannan akwatin aka waye gari aka ganta da safe a wajen, to Allah ya yarda da naɗin, ya yarda da wannan a ita sarautar. Kuma Banu Isra'ila a irin yaƙe-yaƙen su ma, a kaga ai har sun zo ma wataran a Falastinawa ma sun ƙwace akwatin, har akwatin ta wata 6 a hannun Falastina. Sai daga baya akwatin ta dinga jawa Falastina masifa, suka ɗauko ta suka da ita wani gari da ake cewa a Kirjaji Jarim, aka aje a akwatin. To akwatin nutsuwan nan gaskiya tun zamanin Annabi Musa take. To shine Allah ya gaya musu, inna ayata mulkihi, verily signs of his dominion of power, an ya'tikum tabutu fi sakinatu min rabbikum. There will be the ark of a covenant from your Lord, wa baqiyatu mimma taraka al Musa wa al Haruna, and the relics of the holy relics inside from the families of Moses and the families of Aaron, tahmiluhu malaikat, conveyed by angels. Inna fi dhalika la'ayatan lakum, in that there is sign for you, in kuntum mu'minin, if you believe. Allah yake ce musu, to alamar cewa Allah ya yarda Ɗaluta i zama shugabanku, to za ku ga wato akwatin nutsuwa a ƙofar gidansa. Wannan akwatin nutsuwar to mala'iku ne suke ɗauko ta. A cikinta akwai wato baƙiyatu mimma taraka ali Musa wa ali Haruna, wasu abubuwa da suka ragu daga Annabi Musa da Annabi Haruna, ma'ana suna cikin akwatin. In dai ku ga akwatin a ƙofar gidansa, to mala'iku ne suka ɗauko. To Allah ya da lallai alamar shine shugaba, mulki ya tabbata a gare shi, to za ku ga wannan akwatin a ƙofar gidan Ɗaluta. Ai ko gari na wayewa sai suka ga akwatin nutsuwan nan a ƙofar gidan Ɗaluta. Kaga kenan Allah ya nuna musu aya, Ɗaluta ya zama shugabansu bayan da ba su, duk da bai gaji mulkin ba, duk da kuma ba shi da kokobo, to amma dai Allah ya zaɓe shi. Ga kuma alama nan Allah ya nuna musu cewa ga ita wannan akwatu a mala'iku sun ɗauko sun kawo ta ƙofar gidansa. Ita wannan akwati kaman sitamfi ne wanda Allah yake nunawa, eh, wannan na yarda da shi, shine shugaba. To yawa Ɗaluta wannan aya ce, alama ce da Allah ya nuna musu. To me ya rage kuma? Sai shi Ɗaluta i zama jagora. Kuma a cikin rundunarsa, a cikin sojojinsa akwai Annabi Dawuda alaihissalam.
Baban Annabi Sulaiman, Annabi Dauda. To shi Annabi Dauda gaskiya tun yana da shekaru, a wato ƙarancin shekaru, jarumi ne dama, makiyayi ne kuma jarumi ne Annabi Dauda. A lokacin yana ɗan shekara 17, Annabi Dauda alaihi salam yana yin kiwo. Annabi Dauda wanda Allah ya bawa a Zabura kenan,